Lord.
Yabo Ubangiji.
Shout hallelujah.
Mu raira hallelujah.
We give God glory for another episode of your program, our program.
Mun bai wa Ubangiji ɗaukaka domin wani kan magana wato daga na program ɗin naku da namu.
The name of the Lord be glorified in Jesus' name.
Sunan Allah ya samu ɗaukaka cikin sunan Yesu.
We want to thank God for sustaining us
Mun gode Allah domin kiyaye mu
and for preserving our lives.
Da kuma kare rayukanmu.
We want to thank God for his protection upon us
Muna gode wa Ubangiji domin kariyarsa a gare mu.
Despite the running helter skelter in the nation
Ko da yake akwai guje-guje a cikin ƙasar nan
and despite the insecurity of the land.
Ko da yake akwai rashin tsaro a cikin ƙasar
We are grateful to God that He's healing our land gradually.
Mun gode wa masa domin yana kare rayukanmu ko layomi.
And when He is done healing our land, we shall all eat the fruit of the land in the name of Jesus.
Bayan ya gama ya warkar da ƙasarmu, za mu ci ‘ya'yan itacen wannan ƙasa cikin sunan Yesu.
Today is another episode of your program.
Yau ma wani kan magana ne a cikin wannan program.
And last episode, we look at the sinner is spiritually blind.
A na ƙarshe mun yi magana kan wato mai zunubi shi makaho ne cikin ruhaniya na gaskiya.
There we told you the reality of spiritual blindness.
A nan muka gaya muku haƙiƙancin wato makantar ruhaniya.
We also told you the meaning of spiritual blindness.
Mun kuma gaya muku ma'anar makanta na ruhaniya.
We were able to identify the means by which the devil blindfold men.
Mun iya faɗa muku yadda Shaiɗan yake makantar da mutane.
We also identify the blinder, the deceiver. Who is the devil?
Mun faɗi wato waye mai makantarsuwa, wato wanda yake Shaiɗan ne shi.
Today, by the, today, by the grace of God,
Yau ta wajen alherin Allah,
we are continuing where we stopped in the last episode.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan kan magana.
And we are still reading from our text, 2 Corinthians chapter 4 and verse 4.
Za mu ci gaba da karantawa a nasin wato Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 4.
2 Corinthians chapter 4 and verse 4.
Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 4.
In whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not,
Su ne marasa ba da gaskiya waɗanda sarkin zamanin bishara
lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them.
Don kada hasken bishara ɗaukakar Almasihu shi da yake surar Allah ya haskaka su.
Today, by, today, by the grace of God,
Yau ta wajen alherin Allah,
we are looking at another episode.
Za mu sake ganin wata kan magana.
The seriousness of spiritual blindness.
Wato haƙiƙancin wato makanta na ruhaniya.
The seriousness of spiritual blindness.
Haƙiƙancewar makanta na ruhaniya.
Or in other words, the implication of spiritual blindness.
Ko kuma a wata hanyar abin da yake sa makanta na ruhaniya.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
O God of heaven and earth, it is another time, O God, to open the eyes of the listener and our hearers to the spiritual truth which the devil does not want them to see nor hear. We pray, O Father in heaven, as we open their eyes, they will discover the truth, they will live for the truth, and they will project the truth in the name of Jesus.
Amen.
Speak, O Lord, and let your word convince their hearer and listeners in the name of Jesus.
Amen.
Thank you, blessed Redeemer. In Jesus' precious name we pray.
Thank you, Lord. Amen.
In Jesus' precious name we pray.
Amen.
The seriousness of spiritual blindness.
Tsananin wato makantar ruhaniya.
I want to tell you, like we said in the last episode,
Na so in gaya muku kamar yadda muka ce akan magana ta da.
Spiritual blindness is dangerous.
Makantar ruhaniya na da hatsari.
Just like a man is physically blind,
Kamar yadda mutum yake wato makaho,
he can fall into the ditch.
Zai iya fadawa cikin rami.
He can fall into the ditch.
Zai iya fadawa cikin rami.
And he can even hit his body, his head on object because he couldn't see them.
Zai iya guba kansa kan wasu abubuwa domin bai gansu ba.
Those who are spiritually blind,
Waɗanda suke so makafi ne cikin ruhaniya,
they are living a life of danger every day
suna zama cikin hatsari kowane lokaci.
because they have not been saved and they are not saved.
Domin ba su samu ceto ba kuma ba cece su ba.
It is only those who are saved by Christ that are saved in life.
Waɗanda Kiristi ne ya cece su su ne kawai ake cetar su cikin rayuwa.
Why is spiritual blindness dangerous?
Me yasa Makantar ruhaniya ke da hatsari?
Why is it dangerous?
Me yasa yake da hatsari?
Because it feels normal to the one who has it.
Saboda Wato yana zama kaman abun da ya dace ne ga wanda yake da
Those who are spiritually blind,
waɗanda suke da makantar ruhaniya
they don't see it as a problem.
Ba sa ganin abun kaman matsala ne.
In fact, they are seeing those who are living for Christ as wasting their time.
Sun ga waɗanda suke cikin Kiristi kamar suna ɓata lokacinsu.
Everything feels normal around them.
Komai yana zama musu daidai gare su.
They will even tell believers whose life, destiny, future are secured in Christ that you are just putting yourself in suffering.
Za su ga cewa waɗanda suke bin Kiristi kuna ɓata lokacin ku kawai.
They don't know that their life is already secure
Ba san cewa wato cewa su fa rayuwarsu
and their eternity is guaranteed.
Sun riga sun samu ceto.
Why is spiritual blindness dangerous?
Me yasa makantar ruhaniya ke da hatsari?
It is dangerous because it produces false confidence.
Yana da hatsari saboda yana bayyana gaba gaɗi na ƙarya.
It produces false confidence.
Yana bayyana gaba gaɗi na ƙarya.
Why is it dangerous?
Me yasa yake da hatsari?
It leads to eternal destruction if not removed.
Wato zai bi shi zuwa ga faɗuwa na har abada idan baka cire shi ba.
Yes, spiritual blindness is dangerous because it leads to eternal destruction if the blindness is not removed.
Hakan nan fa wato makantar ruhaniya na da hatsari, idan baka cire shi ba zai kai ka ga halaka.
You know that a physically blind person knows that he is blind.
Ka san cewa Wato mutum makaho ya san cewa shi makaho ne.
A physically blind person, he knows that he's blind.
Ya san cewa shi makaho ne.
But the spiritually blind
Amma shi wanda yake da makanta cikin ruhaniya
often thinks he sees clearly.
Shi yana ganin cewa kamar yana gani sosai.
They will tell you they know better than you do.
Za su gaya maka cewa sun sani fiye da kai.
They will tell you they can see farther than you can see.
Za su iya cewa za su iya gani nesa fiye da inda kake gani.
The spiritually blind may even say,
Mai makantar ruhaniya zai iya cewa,
Yeah, yes, the spiritually blind person will say,
Mai makanta na ruhaniya zai iya cewa, Zai ce "Ai, shi ba mara kyau bane haka nan."
"I'm not that bad." Religion is fine for some people.
Zai iya ce maka ai addini yana da kyau ga wasu.
Religion is not for everybody.
Zai ce addini ba na kowa bane.
Now, even if I'm going to serve Christ, I will consider it later.
Ya ce idan na so in yi wa in bauta wa Kiristi zan dubi wannan abun nan gaba.
Meanwhile, eternity is approaching.
Kuma amma bai san cewa ƙarshe na zuwa ba.
Eternity approaches.
Ƙarshe na zuwa.
And the spiritually blind is still postponing their day of salvation.
Kuma masu makantar ruhaniya suna kai cetonsu nesa.
So, what is the danger you see here?
Wanne irin hatsarin za ka gani a nan?
The spiritually blind will never see eternity as a necessity.
Wato mai makantar ruhaniya ba zai ga cewa ceto kamar abu ne wanda ke buƙata ba.
They will be living in self justification
Za su ka zama cikin rayuwar bayyana kansu cewa sun sani.
until the evil day comes.
Sai muguwar rana ta zo.
But we are praying for our hearer, our listeners.
Amma muna yi wa masu jin mu addu'a.
Before the evil day comes, your spiritual blindness shall be removed.
Kafin mugayen ranaku su zo. Cewa wato makantar ruhaniya ka zai ɗauke.
And you will see the light of the gospel in the name of Jesus.
Za ku ga hasken bishara cikin sunan Yesu.
Let's quickly look at the cure for spiritual blindness.
Muna so mu duba maganin wato makantar ruhaniya.
We have been explaining, we have been trying to make you see what spiritual blindness means and the implication.
Muna bayyana, muna ƙoƙarin ganar da ku wato menene makantar ruhaniya.
But the joy there is, there is cure for spiritual blindness.
Wato amma abin daɗi a gun shine akwai maganin makanta na ruhaniya.
We know that the sinner cannot heal himself.
Mun san cewa mai zunubi ba zai iya warkas da kanshi ba.
The sinner cannot deliver himself.
Mai zunubi ba zai iya kuɓutas da kansa ba.
No argument can force sight.
Ba wani wato cece kucen da zai iya kuɓutarwa.
No argument can force sight.
Wato ba wani muhawaran da zai iya sa mutum ya gani.
No emotional appeal can create vision.
Ba wani muradin da zai iya halitta wahayi.
No education can produce spiritual perception.
Ba wani ilimin da zai iya bayyana wato hikimar ruhaniya.
The cure comes from God and God alone.
Wato makarin na zuwa daga Ubangiji kuma Ubangiji shi kaɗai.
Only Christ can cure the spiritually blind person.
Kiristi kawai ne zai iya warkar da makaho cikin ruhu.
Just a few verses later from that Second Corinthians chapter 4 verse 4 where we read.
Daga wato inda makaranta Korintiyawa ta biyu sura 4 aya 4.
Few verses later after that chapter 4 verse 4.
Bayan waɗannan ayoyi bayan su, Bulus manzo ya ce,
Paul says, "For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our hearts."
Domin shi Allah wanda ya ce haske ya bullo daga haskensa.
For God who commanded the light to shine out of darkness has shined in our heart. Glory to God.
Don shi Allah wanda ya ce haske ya bullo daga duhu ya haskaka.
This same God who created physical light in Genesis
Shi wannan Allah wanda ya halicci hasken da muke gani a cikin Farawa,
must create spiritual light in the heart.
Dole sai ya halitta haske cikin zuciyarmu.
He created physical light in Genesis, so also he created spiritual light in our heart.
Ya halitta hasken da muke gani a cikin duniya, dole kuma zai halitta hasken da muke gani a cikin zuciyarmu.
Salvation is not merely persuasion. Take note of that. It's not persuasion.
Wato ceto ba abu ne wanda za a gane da kai ba.
Take note of this very clearly today.
Mu duba wannan dole da kyau.
Salvation is not merely persuasion, it is illumination.
Wato ceto ba abu ne wanda za a gane da kai ba, abin da zai zo maka ne.
It is light.
Haske ne.
It is revelation.
Wato wahayi ne.
And when God opens blind eyes,
Idan Allah ya buɗe wato makaho, ido.
when God opens Blind eyes,
Idan Allah ya buɗe makaho ido, Me muke gani a gun?
what will you see there? Christ become precious.
Kiristi yana zuwa abu mai marmari.
Christ that was once rejected,
Kiristin da aka ƙi a da,
Christ that they never identified, Christ that they never knew, he will now become precious.
Kiristin da ba sani ba da, Kiristin da ba sani ba da, Yanzu zai zo ya zama abin karɓa.
When God opens the blind eyes,
Idan Ubangiji ya buɗe makaho ido,
sin become hateful.
Zunubi zai zama abin ƙi.
The sin they love to commit before,
Zunubin da suke ƙauna su yi a da,
the pleasure of the world they admire,
jin daɗin duniyar da suke so da,
it will now become hateful.
Yanzu zai zo abin ya zama abin ƙi.
They will hate sin and all its practices.
Za su ƙi zunubi da dukan ayyukan zunubi.
When God opens the blind eyes,
Idan Allah ya buɗe idon mai zunubi,
the cross becomes glorious.
Gicciye zai zama abin ɗaukaka.
Oh, how cherish the old rugged cross, till my soul is at home. And how did they sing it? So I cherish the old rugged cross. They begin to cherish the old rugged cross.
Yanzu wato gicciyen da ake ƙi a da yanzu za su zo su so shi.
They Begin to see the beauty of the cross.
Za su ga wato ɗaukakar gicciye.
The cross they once rejected.
Gicciyen da da suke ƙin shi,
They begin to see the beauty of the cross.
Suna so su ga wannan hasken gicciye.
And when God opens the blind eyes,
Idan Ubangiji ya buɗe ruhaniya wato ta a makanta,
the gospel becomes urgent and beautiful.
Wato a bishara za ta zama abu mai kyau.
Those that have been hearing the gospel and they refuse to accept it,
Waɗanda suke jin bishara suka ƙi karɓa,
they will now believe the gospel and they will now become the proclaimer.
yanzu za su gaskanta, Za su zama masu bayyanawa.
That is the beauty of the eyes of the blind being spiritually open.
Wannan shi ne hanyar wato mai makanta cikin zunubi idan idonsa ya buɗe.
They become the sharers, they become the distributor of the truth they once rejected.
Za su zama masu bayyana gaskiyar da da suka ƙita.
That's why we are calling upon every one of you today.
Don haka muke kiran kowane ɗayan ku a yau.
You cannot open your eyes by yourself.
Ba za ka iya buɗe idanunka da kanka ba.
Only Jesus can cure spiritual blindness.
Yesu Kiristi ne kawai zai iya kawo makarin makanta na ruhaniya.
And God has attached many souls to your life That when your own eyes is open, you should go and open the eyes of others.
Idan Allah ya buɗe idonka kuma kai ma ya kamata ka je da kanka ka buɗe idanun wasu.
So when you are living in sin and you refuse to save your own life and refuse to save the life of others, you are not only putting your life in danger, you are putting the life of others in danger.
Idan ka ƙi karɓar ceto domin kai ma ka samu ceto ka je ka ceto wasu, wato kana sa kanka cikin hatsari da sauran mutane.
Now, let's apply this verse in 2 Corinthians chapter 4 verse 4 to our lives.
Bari mu bayyana wannan aya, wato Korintiyawa ta biyu sura 4 aya 4 cikin rayuwarmu.
Application of the verse into our lives.
Bayyana shi a cikin rayuwarmu.
But we are going to apply it in two ways.
Za mu bayyana shi a cikin hanya biyu.
We will apply it one to the unbelievers.
Za mu bayyana ɗaya ga marasa ba da gaskiya.
Then we will apply it to the believer.
Sai mu bayyana ɗayan zuwa ga masu bi.
Now let's apply it to the unbeliever.
Mu bayyana ɗaya wato ga marasa bi.
Who are the unbelievers?
Su waye marasa bi?
Those who have not accepted Christ as their Savior and Lord.
Waɗanda ba su karɓi Ubangijin Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinsu da mai ceto ba.
If you do not see Christ as glorious,
Idan ba ku ga Kiristi a matsayin mai ɗaukaka ba, a matsayin mai zunubi, Ka yi addu'a domin ka gani.
as a sinner, pray for sight. Pray for sight.
Ka yi addu'a domin gani.
Ask God,
Ka tambayi Ubangiji, Ka buɗe idanuna.
open my eyes. Open my eyes.
Ka buɗe idanuna.
That is the prayer of a sinner.
Wannan shine addu'a mai zunubi.
Because if your eyes are not opened,
Saboda idan idanunka ba buɗe suke ba,
you cannot see nor know spiritual things.
Ba za ka sani ko abin da yake gaskiya ba.
What should be your second prayer?
Me zai zama addu'anka na biyu?
Show me my sin.
Ka nuna min zunubi na.
That is how a sinner can amplify or apply this verse.
Ta wajen haka mai zunubi zai iya bayyana wannan aya zuwa gare shi.
If God does not show a sinner his sin, he will not realize he's sinning.
Idan Ubangiji bai nuna wa mai zunubi zunubinsa ba, ba zai gane zunubin shi ba.
Number three prayer of the sinner
Na uku addu'a na mai zunubi.
is Reveal Christ to me.
Ka bayyana min Kiristi a gare ni.
Christ, reveal yourself to me.
Kiristi, bayyana kanka gare ni.
Why?
Saboda menene?
Blindness is not cured by self-effort.
Wato makanta ruhaniya ba a iya, mutum ba zai iya gane ta ba.
Blindness is not cured by self-effort,
Wato makantar ruhaniya ba ta wajen ikon mutum ba, amma ta wajen jin kai.
but by divine mercy. So if you cry to Christ tonight,
Idan kai kuka ga Kiristi a yau,
asking Him to forgive you your sin,
kana tambaya sai ya yafe zunubanka,
asking Him to open your eyes,
kana tambaya sai ya buɗe idanunka,
asking Him to reveal your sin to you,
kana tambaya sai ya bayyana maka zunubanka,
asking Him to reveal Himself to you.
Kana tambaya sai ya bayyana kansa gare ka.
By divine mercy, He will open your eyes.
Ta wajen jin kansa zai buɗe idanunka.
Now let's apply it to the believer now.
Mu bayyana shi ga masu bi a yanzu.
The application of this verse where we read to the believer.
Bayyana wannan aya da muka karanta ga masu bi.
What is incumbent on the believer?
Menene yake bayyana ga masu bi?
What is expected of the believer
Menene ake buɗa a ga matsayin masu bi?
is to be humble.
Wato shine kaskantar da kai.
Be humbled.
Kaskantar da kai.
Be humbled.
Ka kaskantar da kanka.
If you see Christ today,
Idan ka ga Kiristi a yau,
it's not because you were smarter.
Ba wai domin kai kana da hikima ba ne.
That you see Christ or you know him today is not because you were smarter.
Da cewa ka ga Kiristi ko kuma ka san shi a yau ba wai dan
It's not because you were better.
kai kana da hikima ko kuma ka fi wasu ba ne.
It's not because you were more moral.
Ba wai domin kai kana da ɗabi'a ba ne.
It is because God gave you sight.
Amma saboda Allah ya baka hasken gani ne kenan.
It is God in His infinite mercy that opened your eyes.
Amma ta wajen Allah da jin kansa domin ya buɗe idonka kenan.
So what is now expected of you as believer?
Me ake buƙata a gare ka a matsayin mai bi?
That's why I said be humble.
Da haka nace ka kaskanta da kanka.
Know that by grace you are saved.
Ka sani cewa ta wajen alheri aka cece ka.
By grace you are saved.
Ta wajen alheri aka cece ka.
So what is expected of you?
Me ake buƙata a gare ka?
Be compassionate toward the lost.
Wato ya kamata ka ji tausayin waɗanda suka ɓata.
Don't ridicule the lost.
Kada ka kaskantar da waɗanda suka ɓata.
Don't molest them.
Kada ka kaskantar da su.
Don't see them as useless.
Kada ka gansu kamar banza.
And that's why I always say this.
Da haka nake yawan cewa wannan.
Those who are saved by grace should speak graciously.
Waɗanda aka ce sai su ta wajen alheri su yi magana ta wajen alheri.
Don't speak to sinners as if you save yourself.
Kada ka yi wa masu zunubi magana kamar kai ka ceci kanka.
Be Be compassionate towards the lost.
Ka ji tausayin waɗanda suka ɓata.
They are not merely stubborn, they are blind.
Wato ba wai taurin kai ne da su ba, domin su makafi ne.
Sinners are not merely stubborn, they are blind.
Masu zunubi ba wai taurin kai ba ne, amma su makafi ne.
What do you do for them? Pray for them.
Me kake so kai musu? Kai musu addu'a.
Share the gospel with them.
Ka nuna musu bishara.
Depend on God to open their eyes.
Su dogara ga Allah domin ya buɗe.
That your neighbor that is an unbeliever, don't fight him or her.
Wannan maƙwabcinka da yake ba shi ma mai bi ba ne, kada kai faɗa da shi.
Pray for him.
Ka yi mishi addu'a.
Pray for her.
Ka yi mata addu'a.
Share the gospel with him or her.
Ka bayyana addu'a gare ta ko gare shi.
Depend on God to open their eyes.
Ka dogara ga Allah domin ya buɗe zuciyarsu.
As we conclude this episode, the sinner is blind to spiritual truth.
Kamar yadda muke kammala wannan kan magana namu, Mai zunubi makancacce ne cikin ruhaniya.
Take note, Satan blinds their mind.
Ku lura da wannan. Wato Shaiɗan yana a makantar da zuciyarsu.
There is nothing you tell them that make meaning to them.
Ba abin da za ka faɗa musu ya zama musu da ma'ana.
The gospel shines with glory.
Wato bishara tana haskakawa da ɗaukaka.
They cannot see the glory because they are spiritually blind.
Ba za su ga wannan ɗaukaka ba saboda su makafi ne cikin ruhaniya.
As we also conclude, we must understand that only God can give sight.
Kamar yadda muke so mu kammala, za mu ga cewa Ubangiji ne kawai yake ba da haske.
Only God can give sight.
Allah ne kawai mai bayyanawa.
We are praying for that your son
Muna yi wa ɗan nan naka addu'a a matsayinka na fasto, a matsayinka na dattijo, a matsayinka na shugaba cikin ikkilisiya,
as a pastor, as an elder, as an officer in the church that is not giving glory to your ministry,
wanda baya ba wa aikinka ɗaukaka,
that is not giving glory to your life,
baya ba da ɗaukaka ga rayuwanka,
that is not allowing you to speak in public as a leader in the church
baya baka daman yin magana a cikin ikkilisiya a matsayinka na
because of the kind of life they are living, because they are under the blindness of the devil.
saboda yanayin rayuwar da suke zama, Saboda suna da ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
We pray the Lord will open their eyes.
Mun yi musu addu'a, Ubangiji ya buɗe idanunsu.
And that's why we pray for them
Da haka muke musu addu'a.
and say, the light of the glorious gospel of Christ will shine into their darkened hearts.
Muna cewa ɗaukakar hasken Kiristi zai bayyana cikin duhun zuciyarsu.
The light of the glorious gospel of Christ to shine into their darkened hearts.
Hasken ɗaukakar Kiristi zai haskaka cikin wato zuciyarsu ta duhu.
And may God be pleased to open blind eyes for his glory.
Bari Ubangiji Allah ya buɗe hasken ɗaukakarsu.
As many among our children
Yawancin su wato ‘ya'yanmu
that have been given to waywardness,
waɗanda suke ba wa hanyoyin duniya ɗaukaka, waɗanda suka kauce,
that have been given to lust, they are no longer obeying their parents.
ba sa yi wa iyayensu biyayya,
They want to do what they like part time
suna so su yi abin da suke so
because they are spiritually blind.
Domin su makafi ne cikin ruwa.
May their spiritual eyes be opened in the name of Jesus.
Bare wato makantar rayuwarsu ta buɗe cikin sunan Yesu.
We commend every one of you hearing us into God's hand
Mun miƙa dukan waɗanda kuke jin mu a hannun Ubangiji.
that your darkened heart be illuminated.
Bari duhun rayuwarku ya samu haske.
Your darkened mind be enlightened.
Bari rayuwarku ta duhu ta samu haske.
And henceforth you begin to live for Christ.
Daga nan kuma ku zauna domin ga Kiristi.
The Lord bless you.
Ubangiji albarkace ku.
And the Lord, by His Spirit, will interpret this message into your heart in a better way,
Ubangiji ta wajen Ruhunsa ya bayyana muku wannan magana a hanyar da ta dace.
thereby leading to the redemption and salvation of your soul.
Daga nan ya bishe ku domin fansar rayuwarku.
Shall we pray?
Mai addu'a.
Heavenly Father, we thank you because it is your will that all men come unto you, and that when they come, they be saved. We pray that today, this medium of your word, this opportunity we have to share your word, will be a platform for the salvation and redemption of the souls of men in the name of Jesus.
Amen.
We remove every form of darkness.
Amen.
And we command that your lights will shine in the heart of our listeners, in our hearers, in the name of Jesus.
Amen.
Because the light shine and darkness comprehend it not. The light that is shining their lives henceforth, darkness shall not be able to comprehend it.
Amen.
Thank you, Heavenly Father.
Thank you, Lord.
Because you have answered our prayer.
Thank you, Lord.
In Jesus' precious name we pray.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Remain blessed as you serve the Lord.
Ku zauna da albarka Yanda za ku bauta wa Ubangiji.
And the blessing of God abide with you.
Albarkarsa kuma za ta kasance tare da ku.
Thank you for listening.
Mun gode domin kun ji mu.
Remain blessed.
Ku zauna da albarka.